Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wargaza kan al'ummar musulmai, yake ɗora maƙiya a kansu, shine rashin samun ingantacciyar tarbiyya ta aƙida lafiyayya, gami da faɗakar da ɗalibai game da tsari mai kyau da ya kamata su tafi a kai a mu'amalarsu da waninsu, da tsari mai kyau da ya kamata su tafi a kai wajen kiran waninsu zuwa ga aƙidarsu. Na'am, Allah riga ya jarrabe mu da bambanci wajen fahimta, haka Allah ya tsara rayuwar. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba mutane suna ta saɓani. Sunnar Allah ce a wannan duniyar mutane biyu zai wahala su haɗa kan fahimta ɗaya. Ko da an samu cewa 90 cikin 100 an samu haɗuwa akan fahimta, to dole a samu wani kaso kuma an samu saɓani. Matuƙar tsakanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam an samu saɓanin fahimta wajen fahimtar wata aya ko wani hadisi ko ijtihadi, to abu ne mai sauƙi sauran al'umma su yi saɓani. Sai dai abin da ake buƙata, kada saɓani tsakanin ɗariƙa izala, saɓani tsakanin ɓangaren sunna da ainihin wato sufaye ta kai ga ana kafirta juna, ana cin mutuncin juna. Na'am, mas'alar kafirta mas'ala ce mai zaman kanta, kamar da za mu ji a cikin jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna wanda zan gabatar muku a yanzu. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya yi littafi wanda asalin littafin kaset ne aka yi tafrigin sa ya koma littafi, wato Dawabit Takfir. Ba a cewa wani ya kafirta sai in ya hayewa abin da a shari'a wannan abin kafirci da kuma sai hujja ta tsaya kansa. Ba duk wanda ya aikata kuskure na shirka ko wani abu da ake kira suna kafiri kafirci ne yake zama kafiri ba, sai hujja da dalili sun hau kansa, saboda ta iya akwai jahilci, ta iya akwai tawili da wasu dalilai waɗanda suke lokaci ba. Bari in gabatar da jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna game da mas'alar kafirtawa a wani karatu da malam yake gabatarwa game da wannan fagen. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya masa tawfiki cikin dukkan lamuransa.
Na kansa. So gina matasa da aƙida irin ta magabata wa mafahima islamiyyatin naqiyya, a gina matasa akan fahimta ta musulunci mai tsafta, fahimta mai tsafta. Kenan kaga a nan za a cire Boko Haram domin fahimta su ba tsafta. An gane ai, ɗan izala kafirai ne, ɗan ɗariƙa kafirai ne, kaza kaza kafirai ne, kaza kaza kafirai sai ke wannan fahimta shi ba daidai take ba, fahimta ce bauɗaɗɗa. Shi yasa aka ce a gina matasa akan tarbiyya irin ta musulunci na qiyya tsaftatatta. Daga nan zaka cire 'yan tatsi ne, ana ganewa ai, da duk wasu asnaf na 'yan bid'a wanda babban malami Abdulkahir ibn Tahir al-Baghdadi at-Tamimi al-Isfirari, Allah ya ji kansa, a cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq ya ce ahlus sunnati wal jama'a thamaniyatu asnaf. Tun a lokacinsa, ya zo a ƙarni na uku, tun a lokacinsa ya ce ahlus sunna sun kai kala takwas. Ahlus sunna wal jama'a kala takwas ne. Amma da ya tashi bayanin su sai ya ce muttafiquna fil usuli, gaba ɗaya sun tafi akan asali guda, mukhtalifuna fil furu', amma sun saba a wajen mai furu'a. Ana ganewa? Ba yadda za a ka samu ahlus sunna da kafurta mutane. Ahlus sunna ba sa kafurta mutane, sai dai wanda ya kafurta. Idan mutum ya kafurta dole a kira shi da sunansa na yanka, ya ko ba haka ba? Tunda ya kafurta, to tunda yanzu ya kafurta, me sunan shi? Kafiri dole. Amma in ba haka ba, ahlus sunna ba sa kiran mutum kafiri sai idan ya kafurta. Yawan kafurtawa ba daidai ba ne. Shi yasa malaman sunna ne suka rubuce-rubuce, daga ciki akwai Fitnatu Takfir, ko ba haka ba, na Imam Albani ko Fitnatu Takfir. To wannan me yasa suka yi haka? Sun yi haka ne don a karantar da mutane kar a yi gaugawa, kar a riƙa saurin kafurta mutane. Kafurta mutane baya haifar da wani alkhairi. Jama'a muna gane wannan. Kullun kira kake a fahimci addini. Shi yasa zuwan ana cewa Boko Haram ta zo, ba a daɗe ba mutane suka gane ba ƙungiyar musulunci ba ce. Me dalili? Duk wanda ba su ba kafiri ne. A yau in na ce duk wanda ba ni ba a masallacin nan kafiri ne, nawa kai na adalci? Ban wa kai na adalci ba. Kowa bai iya sallah ba sai ni, nawa kai na adalci? Kowa bai iya karatu ba sai ni, nawa kai na adalci? Ashe kenan dole ka ɗauka kai ma ɗaya kake da kowa.
Kun yi ittifaki wajen koyo. Jama'a muna gane wannan ko? So don haka gina matasa akan tarbiyya da ainihin fahimta wadda take naƙiyya mai tsafta, sai cewa akhlaqin zakiya da halaye tsaftatattu, wa a'malin mardiya, a ɗora matasa akan wasu halaye, wasu ayyuka yardaddu, a tarbiyyantar da matasa akan ayyuka wanda Allah zai yarda da su. Tambaya, Allah ya yarda da shan wiwi? Shan wiwi, shan ƙwaya, ya yarda da shi? Kenan ayyuka ne da Allah bai yarda da su ba ko? To idan mutum ya zama yana sallah, Allah ya yarda da sallah? Ana tsaye da sallah da shi, Allah ya yarda a yi sallah? Ya yarda a yi azumi? Ya yarda a zo masallaci a taro a saurari karatu? Ya yarda a yi neman ilimi? To a gina matasa akan neman ilimi, a gina matasa akan me? Neman ilimi, akan tsaye da sallah, akan zuwa jam'i, akan zuwa karatu. Jama'a muna ganewa? A yi wa matasa tarbiyya akan a'amalin mardiyya, ayyuka da Allah ya yarda da su, banda waɗanda bai yarda da su.
To bisa wannan jawabai na malam, 'yan uwa, nake nasiha ga 'yan uwa musulmi da lallai ne mu yi ƙoƙari mu taƙaita sakin harshe akan junanmu. Ban ce fa dole ɗan ɗariƙa sai ya bi ɗan izala ko ɗan izala sai ya bi ɗan ɗariƙa ba. Sannan ban ce wani dan an ce kada ka kafirta wani ba, kaga wani abu na shirka ka ki bayyana al'umma shirka ne. Wajibi ne ga Ahlus sunna wal jama'a. Wajibi ne ga malaman addinin musulunci daga ɓangaren ɗariƙa da izala gaba ɗaya su bayyana wa al'umma wannan abin shirka ne. Kiran wani Allah shirka ne. Kada bala'i ya same ka ka riƙa kiran shehuwa da ko manzon Allah bai halatta ka kira ba sanda kake cikin bala'i. Wannan alistighatha kenan, ka riƙa neman taimakon abin halitta kai tsaye, wannan kuskure ne. Allah kaɗai zaka kira, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Mas'aloli na kafirta dan adam mas'aloli ne da suke da matuƙar wato zurfi, suna buƙatar natsuwa. Amma mu a wannan zamanin kafirta abin ya zama mai sauƙi. Mukan kafirta juna tsakanin juna, tsakanin mu al'ummar musulmi a yanzu, ko in ce wasu mu suna yin hakan da ɗan sababi ɗan ƙanƙani. Wani lokacin a yi amfani da lafazin kafirtawar a fili, wani lokacin a aro wata kalma wacce ba ta fita daga ma'anar kafircin. Misali, da yawa cikin yin ɗariƙa idan baka maulidi sai su ce kai maƙiyin annabi. To duk sanda ka cewa mutum maƙiyin manzon Allah, ka fa kafirta shi da ƙari akan kafircin. Domin na sha faɗin wannan, na sha maimaitawa, ka kira mutum kafiri ya fi sauƙi saboda ka ce masa maƙiyin annabi. Saboda duk wanda ka ce maƙiyin annabi, bayan kasancewarsa kafiri, ya ƙara kuma da adawa da ƙiyayya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ba dukkan kafiri ne kuma yake ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wanda ba su imani ba amma ba sa ƙin Annabi Muhammad. To kaga ba kuma yanda za a yi ka ƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ka zama musulmi. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Imamu Ahli Sunna wanda kuke ce mana Wahabiya jingina zuwa garas, me yake faɗi a littafin sa Usulul Thalatha wanda kowa ya san shi? Wala yasiru al-insanu musliman hatta yusaddiqa bir rasuli wa hibba. Mutum ba zai zama musulmi ba har sai ya gaskata manzo kuma ya so shi. Kaga sharadin zaman mutum musulmi shine ka yadda annabi mai gaskiya ne, kada ka shi ka yarda. Sharadi na biyu, ka tabbatar da kana son Annabi Muhammad. Daga ran da ka ji baka son Annabi Muhammad, kai arne ne, kuma a arnan ma kai kololuwa ne, baki ne kirin. To kaga kenan babu musulmi maƙiyin manzon Allah. In har kana da tunanin cewa za a samu wani mutum musulmi kuma maƙiyin annabi, to kana wahalar da kanka. Domin ba yanda za a yi mutum ya ƙi annabi kuma ya zauna a musulunci. Kai kanka idan ka ce ga wani yana ƙin manzon Allah kuma yana nan a cikin musulunci, to kai ma ka yarda ka bar addini. Dan haka dole mu san wannan. To amma abin mamaki za ga yan uwa inda dariƙa, saboda wani dan Ahlus sunna baya maulidi sai a ce ai maƙiyin manzon Allah. Ya kamata mu gyara wannan. Daga ɓangaren yan uwa in izala nan ma ana samun waɗannan matsalolin. Saboda wata bid'a da mutum yake aikata sai ka kafirta shi. Ko wani ijtihadi akan wata mas'ala, ko da a ce wannan mas'ala din ta saba aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ta yi wa wannan din yayi tawili ko ya tafi akan wata fahimta, sai kaga ana nema a kafirta mutum ko wani abu makamancin haka. Da wasu mas'aloli da yawa da ba su cancanci a cewa wani dan bid'a ba kuma ana bid'antarwa. Na yi magana akan abin da ya shafi babin at-tawassul da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na yi magana, ina ji lokacin ina program a shafin Sarki Zaki, bayan da za idan mutum ya zo ya yi tawassuli da Annabi, ya ce ya Allah dan albarka annabin ka imin kaza, ya Allah dan zatin annabinka ko dan matsayin annabinka imin kaza, ka ce masa dan bid'a. In kai haka yi kuskure. Domin na ce in kai haka ka hada da Imamu Ahlus Sunna Imamu Ahmad dan Hanbal, duk wani Ahlus Sunna yana alfahari da shi, yana kan wannan fahimta din. Kuma da ka duba cikin littafin At-Tawassul Anwa'uhu Ahkamu na Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ambaci wannan. To Imamu Ahmad an ruwaito daga gare shi a ɗaya daga cikin fatoyinsa halarcin yin tawassuli da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta shi kansa Albani a cike da ya maganganu akan at-tawassul, ya faɗi nau'e-nau'ensa, Da ya zo kan wannan gaba din, bayan ya kawo hujjoji akan cewa tawassuli gaba ɗaya za a yi ne da aiki na ƙwarai da sunayen Allah kyawawa da imani da dai abubuwan da suka zo a sunna, tare da rushe duk dalilan da ake cewa ya halatta a tawassuli da abin halitta, sai ya magana akan wannan qadiya da nake ambata ta yin tawassuli da annabi, cewa in ma mutum yana ganin dole sai ya tafi akan fahimtar zai tawassuli da abin halitta, to yayi da annabi Muhammad kadai, kamar da wasu daga cikin malamai suke gani a iya yi da annabi, kamar Izzu bin Abdussalam sultanul ulama. Akwai risala nafi'a qayyima karama ta Allama Ahmad ibn Ali ash-Shawkani ko Muhammad ibn Ali ash-Shawkani. Al-Imam ash-Shawkani yana da risala akan at-tawassul, ya ambaci waɗannan masail din sosai da sosai. A malam Shawkani yana cikin malaman karni na 12, kaga kenan ya rigayi, wato shi Albani ya zo a wannan zamanin namu ne, akwai tazara sosai tsakaninsu da Sheikhul Albani. To na kawo waɗannan bayanan ne na ɗan tsawaita a ƙarƙashin wato gabanin jawabin Malam Ibrahim Aliyu Kaduna wanda zan gabatar muku, dan mu fahimci hatsarin da ke cikin mu gaba ɗaya musulmi. Sai kaga wata mas'ala wani yana kafirta ɗan uwansa, kuma mas'alar bata taka kara ta karya ba, ko da gayar abin da za a kira wannan abin a ce biɗa ne, amma ta iya wani ɗan ahlus sunna ya tafi yana kafirta, har harshen wasu yayi ɗoyin da sun ma ƙetare wasu waɗanda wato ake kiransu da 'yan biɗar sun faɗa waɗanda ma malaman sunna ne tatattu irin su Sheikh Ja'far, su Sheikh Albani. Sallallahu alaihi ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.